Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin. Darasinmu na yau zan koyar da ku yadda zaka saka WhatsApp guda biyu akan waya guda ɗaya. So da dama zaka tarar wani yana da layi, misali MTN da Airtel, to amma mai rijistar da yayi na WhatsApp kawai a iya MTN yayi akan wayarsa, tunaninsa ba za ka iya saka WhatsApp guda biyu ka saka kowace lambar ka tana yin WhatsApp ba a cikin kan waya guda ɗaya. Sai wani sai ya yi tunanin kan cewa sai ka siyo wannan wayar ka buɗe mata WhatsApp ɗinta daban, wannan ma ka buɗe mata WhatsApp ɗinta daban. To ba haka ba ne. Darasin mu na yau shine zan nuna muka idan kana da layuka guda biyu zaka iya saka WhatsApp guda ɗaya akan wayarka, WhatsApp guda biyu akan wayarka, kowanne kai rijistar WhatsApp kuma kowanne sakonsa daban-daban zai dinka zuwa. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa wanda za ku dinka samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yau kowa fatan alheri.
To assalamu alaikum. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka saka WhatsApp guda biyu akan waya guda ɗaya. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store, sai ka zo saman nan gurin searching, sai ka rubuta multiple account. Gaga sai ka zo sai ka yi searching. Kana saka multiple account, da wannan za ka yi amfani. Gashi nan multiple account parallel app, sai ka danna a kansa. Kana danna a kai zaka ga review mutum 100,000, mutum 87,000 suka yi review, nauyinsa 8.4 MB. Sannan kuma downloading daga kan mutumin da ya shekara 3 abin da ya sama shi zai iya downloading. Sannan kuma an yi downloading application ɗin nan mutum miliyan 5 abin da ya sama ne suka yi downloading wannan application. Sai ka zo sai ka danna install. Kana danna install sai mu jira. Bai da nauyi, 8 MB ne. Gashi nan ya ma fara yi. Kun ga ya gama yana yi, yawwa. To yana yin haka kawai sai ka zo sai ka danna open, na open. Kun ga kana danna open zai maka haka, wannan haka, sai ka danna allow. To yanzu abin da za ku gane shine sai ka zo sai ka yi minimize haka. Yanzu abin da idan kuka kula, kun ga ina da wannan WhatsApp din akan wayata. Wannan shine WhatsApp din da nake amfani da shi dai akan wayata, kun gan shi. To ina so zan ƙara wani. Misali kun ga layuka biyu nake amfani da shi, da MTN da Airtel. To ina so zan yi rijistar da Airtel ɗina ko wani abu haka ko wani layin daban. To shine amfanin ɗauko wannan application ɗin. Sai ka koma kan wannan application ɗin, wannan kenan, kun gan shi haka yanda yake, sai ka danna. Kana dannawa a haka, ba a nan zaka ba WhatsApp ɗin zaka danna ba, sai ka zo kan nan gurin haka, nan gurin plus ɗin nan, sai ka danna. Kana danna sai ka ɗan jira. Yauwa, kana jira kun gani ya nuno maka WhatsApp, sai ka ƙara, sai ka danna akan nan. Kana dannawa kun gani wani yanzu WhatsApp ya hau kansa. Ya za mu yi mu gane kan cewa WhatsApp ɗin ya hau kai? Kaga sai ka danna akai. Kana dannawa zai maka kamar yadda zaka buɗe WhatsApp ɗinka. Zaka ga me zai yi. Kun ga haka, sai ka je sai ka yi rijista da sabuwar lambar da kake so za ka yi sabon WhatsApp ɗin. To wannan shine yadda ake saka WhatsApp guda biyu. Kaga da wannan WhatsApp ɗin, kun ga da wannan, da wannan na kan, da kuma na cikin wannan application ɗin, kun gan su guda biyu. Sorry, wannan rubutu ne, bari mu sa. Kun ga wannan, ga wannan, ga wancan. Kun ga WhatsApp guda biyu sun hau kai, sai ka saka lambar wayarka.
Fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na. Nagode.